A Najeriya ko ina ya son ya koma, ya koma. In an ka ba shi kuɗi ya koma, duk inda ya son ya koma akwai mabuga dai. Yanzu dama aro ne mun ka yi, mu Gurmaɗa mun ka yi aro daga Hadeja. To yanzu aron nan, yanzu kudawa sun anshi abinsu, wada Hadeja sun ce koma kudu, to mun mai sai kudu. Mun mai sai kudu. Ina zuwa, sannan, salamu alaikum. Ku saurara, sannan kuɗin da muka mai sai za mu ai dole ba mu saki ne sai mun san abin da an ka ba mu kuɗi ƙasa sannan mu sakai. Eh, muna so a ba da kuɗi ƙasa. To, zo, ina yake? Ina yake? Ina yake? Ya zo, ya zo, ya zo. Ya zo a ba shi kuɗi ƙasa, ya zo a ba shi kuɗi ƙasa. Ya zo, ya zo. Zo.
Zan ba da ta ƙasa in ba Bahagon Mai Bulala. Daga yanzu ya zama Bahagon Wadan Hadeja.
Ku ɗan gyara da Allah, ku gyara da Allah, ku gyara da Allah, ku gyara da Allah, ku gyara. Ku gyara da Allah, da Allah ku gyara, ku gyara.
Yadda Wadan Hadeja ya mana.
Da Allah ku ɗan gyara mana, abokina, baban gida, ɗan gyara.
Za a ba shi 200,000 ya zama.
Kai sarki, kowa
Yana da ra'ayi ko bai da ra'ayi?
Kai,
Kai jumana, in bai da ra'ayi ya bani kuɗi na. Babu lallai ba tilas.
Ali Zuma, Ali Zuma.
Ni ba ni ne Wadan Hadeja ba, in bai ra'ayi ya tafi. Ni ko a kudu ina da makashin kawai. Kana da ra'ayi ko ba ka da ra'ayi? Eh? Kana da ra'ayi ko ba ka da ra'ayi?
To gaskiya ni dai mai ya kira ni daga gida yana mun magana, ana cewa a Gurmaɗa nake dambe, na ce, ya ce shi kudu yake kuma ɗan garinmu ne. To shine kawai dalilin kuma 'yan gida da suka nuna mun suna son koma kudu. Ka gane, ni shine.
Kenan kana kudu, kana kudu.
Ali Zuma, Ali Zuma. Ka saurari wannan.
Magana ta ƙare.
Allah ka ba su ba mu. Allah ka
Ina
zuwa da Allah. Kamar yadda Wadan Hadeja ya ce ma, Wadan Hadeja kamar uba ne a wurinka. Za ka yi kudu ko ba ka yin kudu? Ba lallai ba kawai. Ko Zazu ne ya zo wajen mu ba mu mai tilas ba. In kana da ra'ayi, ka ce a saye ka, ga 200,000 na saye ka. Idan kana da ra'ayi, na saye ka.
Don Allah a buɗe ta Ai magana a
Kuma ba ka da ra'ayi, ba lallai ba tilas.
Yana da shawara.
In bai yi ba, ba ni kuɗi na.
Wannan ba magana ta da hankali ba ce. Magana ce da gaskiya. Ko ba haka ba, duk inda mutum yake arziki yake nema, ko ba haka ba? To arziki ya zo, ni ba zan ce ban so ba. Ko ina ake nema na da arziki, dole ina gurin wallahi. Saboda arziki nake nema.
To yanzu kana ina?
Ko ba da kuɗi ba.
Kana ina? Ka koma kudu. Ka koma kudu.
Yanzu kai Bahago kana ina? Kai Bahago, kai magana, kai magana.
Wallahi tun da mai bulala ya nemi ya koma kudu, sai ya koma. Don ɗan Haɗeja ne. Kuma uba ne Wada Haɗeja. Duk duniya kowa ya san Wada Haɗeja. Ya zama dole sai ya koma.
Yanzu Bahagon Mai Bulala shi ke da wannan bayani, ya ce shi wa kuɗi yake so kuma sana'a ce shi ita zo yi. Bari in ba shi abin magana ya yi magana da bakinsa kowa ya ji. Da Allah jama'a, dan Allah kowa ya ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kallon gidan nan gaba ɗaya, kudu da arewa da Gurmada. Ni ba gari da Allah, wannan damben gaba ɗaya da ina yi kuɗi nake nema kuma sana'a na mai da. To amma lokaci guda da a ce kuɗi ya zo ta hannun masoyan mu kuma a ce ba zan ansa ba. Ni gaskiya wannan kuɗi kawai zan ansa na koma kawai.
Ina da buƙatar ciyaman namu Alhaji Tanko, daraktan magina.
Ya sako.
Ya zo ya sako ya aje mai kaya. Ina da buƙatar Alhaji Tanko, daraktan magina, ya sako. Kudan tawaye ya sako. Ina buƙatar sarki na Isa ya aiko da sakonsa. Ina buƙatar Alhaji Nuhu Bayi ya zo da sakonsa. Ina buƙatar Dallatu na Kudawa ya zo da kuɗinsa. Ina buƙatar yaron nan ya zama da miliyan 1 a kan.
Dan Allah a gyara mana, dan Allah.
Allah ka gyara dan Allah.
Ina buƙatar Alhaji Tanko, daraktan magina, ya sako. Ina buƙatar Dallatu na Kudawa ya sako. A matsayin yaro da ya koma ba Hako na Hadeja. Ina buƙatar Alhaji Baba ya zo shi ma.
Dan Allah kai kana kare.
Alhaji Tanko, a wanke yaron nan.
Yawwa.
Ina buƙatar ka bashi 50,000 yanzu kyauta wai. Ka bashi naira 50,000 kyauta.
Kai, kai, kai.
Ina buƙatar ka bashi 50,000 kyauta. Ranta ma sarki Dan Isa. Ranta ma sarki Dan Isa cewa garkuwa na Kudawa kuma fiya fiya na Kudawa. Ranta ma sarki Dan Isa 30,000 ka bashi.
Naira 80,000.
Kyauta ce. Dallatun Kudawa wanke mashi.
Dallatun Kudawa, na gode ma Dallatu. Sannu mai gida. Uban noma kai uban noma.
Sannan ga kuɗin da Aminu Mai Anguwa ya saya.
Alhaji Aminu Mai Chelsea.
Uban
Magayakin Magayakin. Na gode.
Ga hannu mana Dallatu.
Na gode Dallatun Kudawa.
Akwai Nuhu Bawu. Nuhu Bawu.
Nuhu Baye. Ina Nuhu Baye. Nuhu Baye.
Alhaji Baba kowa ya bi.
Alhaji Baba kowa ya bi. Alhaji Baba kowa ya bi. Inusa kyalin kwawa. Kudawa ga garkuwan Kudawa. Nuhu Baye. Na gode Nuhu Baye. Nuhu Baye, sannu mai gida.
Alhaji Baba kowa ya bi.
Alhaji Baba kowa ya bi, dan ya nusa kyalin fawa, Nuhu Bayes, kowa ya bi, mai anguwa mai talla, yaro ya bi. Haji Nuhu Bayes, Nuhu Bayes, godiya da kai Nuhu Bayes. Na gode Nuhu Bayes. Uban Rukayya, kudawa ba mis, kudawa ba mis, kudawa ba mis. Na san ka tun ina yaro na, tun ina koyon waƙa, kudawa ba ku da mis, uju kudan tawaye. Allah kawo sarki dan Isa, sarki dan Isa, Allah kawo sarki dan Isa. Ana uwa alheri, mai gida mu samu abinci.
To abin da nake so yanzu a matsayina na fiya-fiya na kudawan dambe.
Fiya-fiya na kudawa.
Akwai shugaba na kudawa Alhaji Tanko da Zai ma yaron nan addu'a.
Alhaji Tanko Uban Doma. Na'am.
Yadda ya dawo kudu.
Na'am.
Da fatan zai ba guruma da kashi.
To alhamdulillah.
Tare da 'ya'yan jama'a.
Yaro ya dawo cikin gida.
Saboda haka yanzu zai yi jawabi, in ya gama ga bayis na shiga kuma dallatu na kudawa.
Yanzu ba za
Wa alaikum salam jama'a.
Amin. Gaskiya ne ranka.
Yankin Hadeja su kurma da jamu su san suwaye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka muna mai matuƙar farin ciki da Allah kawo wannan rana.
Amin.
A cikin jagoranci na.
Amin.
Kawo wannan rana da wannan yaro ya dawo gida.
Allahumma ajib. Amin.
Saboda haka ina fatan
Amin. Amin malam.
Kai ya ɗaga mu 'ya'yan jama'a.
Amin malam.
Saboda haka tsakani da su kashi kawai.
Amin malam. Amin, amin malam. Amin. Amin malam. Fatiha.
Saboda haka a wannan gida na Ali Zuma dan Yabo, insha Allah za mu sa ma yaron nan biki, gagarumin biki.
Amin, Allah ya sa.
Bayan Ali Zuma ya fara ajo ya sallama waɗanda suka daɗe a gidan nan.
Gaskiya ne.
Za mu sa ma yaron nan biki na a zo a gani. Wadan Hadeja ya tabbatar da zai zo daga Hadeja.
Gaskiya ne.
Kallamu dan gidan wada, Allah ya ji kanshi.
Allah ya gafarta.
Akwai 'ya'yan shi za su gabata.
Akwai 'ya'yan shi ƙwarai.
Kalla Shushana zai zo nan.
Gaskiya ne.
Mati na Badiya zai zo nan.
Gaskiya ne, ranka.
Duk wani babban gurma ne hakan mai kuɗi za su hayyana.
In dai da rayuwar Sai sun zo nan ƙwarai.
Yau zuciyarsu ya yi fari. Dama yaron nan asalin bakude ne. Amma kuma ra'ayin dambe ya koma gurmada. To ubansa maganin kukansa, wadan Hadeja ya umarta da ya dawo kudu.
Gaskiya ne.
Mu kuma mun karɓai kudu hannu biyu.
Ya kuma dawo. Alhamdulillah.
Saboda haka daga yau ko yanzu ba gurmada ya sa zarensa.
Ko yanzu, ko yanzu.
Ali Zuma, kai jawabi.
Ala Amin, yaro ya bayani.
Ba shi ya ƙara yin jawabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ni da babu abin da zan ce wa Allah sai dai ce na gode Allah da kai wa wannan matsayin. Dan haka kawai ni farkon dan bayar da kake gani a gurma da kawai Allah ne ya sa zan fara dan gurma da ina ƙauna ra'ayin mai gidana, to shi yasa kawai na fara tubiya na inda yake. To ni ban san ina ne kudu da arewa da gurma da wani lokacin da na fara. To yi ne da na je gida, yan uwana suke ce min wai ina nake, na ce aka ce an ce kudu nake buga, na ce ni gurma da nake. Suka ce sunan duk kudawa ne. To ni shine abin ya bani mamaki da suka ce su kudawa ne, ni kuma ina gurma da za a ce yan uwana ga abin da suke so, ni kuma ba ma shi nake yi ba. Kuma sai da izinin sa na zo nake wannan wasa. Wannan ma'aifi ya riga da ya ce mai shi kudu yake buga da ko da ya harkar wasa. To da haka ni ma dole ina kudu tsakani da Allah, tunda bai ji daɗi ba da ya ce ina ɓangaren gurmaɗa kuma, amma dai komai lokaci ne yanzu dai
Ai bi tsaga ka ni tsaga ka ba tsaga gurma da bace ai gare.
To alhamdulillahi, kayan Ali Zuma, wani irin godiya za ka yi ma Allah a matsayinka na mai gidan nan da muka yi wannan abin a gidanka?
National chairman.
Na coordinator na dambe na Najeriya. Ni ina alfahari a duniya game ga harkar dambe. A game ga harkar dambe ina bugun gaba da Alhaji Tanko Daraktan Magina. Ina bugun gaba da Alhaji Tanko Daraktan Magina. Ina bugun gaba da Umar Daura. A rayuwata ta duniya ina bugun gaba da Aminu Mai Anguwa, ina bugun gaba da Wake Bena, ina bugun gaba da Salihu Fayez Ciyaman, ina bugun gaba da mai gidan mu ɗan sanda in Dallatun.
Wannan haka yake. Kwamishina kenan. Dallatun kudawa kenan.
Gidana suke kuma gidana suke zama. Don haka yadda nake ba a taɓa cutata da Alhaji Tanko ba. A tarihi na, na san mai kannata, na san wanda bai suna. Alhaji Tanko Darakta ya kai masoyina, kuma alhamdulillah ina gode ma Allah da an kai wanga abu cikin gidana, da an kai wanga abu cikin gidana, na gode ma Allah, na gode ma Ojukwu, na gode ma Allah, na gode ma Ojukwu ɗan tawaye.
Kuji kuɗin tawaye.
Don Ojukwu irin abin da yake gidana, na gode.
Gode ma Allah, na gode ma Sani Hukuma ya ce.
Alhamdulillah.
Sai mun yi bayani, sai mun ji
Fiya fiya na Kudawan dambe yana godiya, kuma midiya na Kudawa, kuma na tabbatar da duk wani bakude na Najeriya yau zai yi alfahari, zai yi farin ciki da yaron mu da ya ban mu kuma ya dawo Asali da ma namu ne.
Muna yi, wallahi, muna yi.
kuma Uwayensa suka umarta.
Wallahi, muna yi.
Kaka wa sauri nan ma a
Mu kuma muka saye shi kuɗi ƙasa, muka ba shi kuɗi. Duniya ta gani.
Sai ma da yamma.
Saboda haka sai da yamma. Ubangiji Allah ya kai mu yamma. Tun yanzu ba shi kiɗin wadan Haɗeja.
Kowa ya ji. Bahagon Mai Bulala ya koma Haɗeja wurin Wada Haɗeja, ya ce ya ban Gurumada. To yanzu tun da ka ban Gurumada, bari a gaba kana da Sabon Birni. Mu gani yanzu wanda zai anshi kashi dai. Ga kuɗi kuma 200,000, Alhaji Tanko daraktan magina uban Kudawa Aminu Mai Anguwa ya ba da su kuɗi ƙasa. Babu kace tace yaro ka tsaya kai aiki, yaƙi ya ɓaci, sa aiki.
Sai ƙarin bayani na gaba ɓangaren jama'a. To yanzu su ma ga abin da ya faɗo kansu. An sai musu ya ɗan zamanin su, yaro ɗan shekara 22 mai taka leda a gidan dambe shi ne Bahagon Mai Bulala da shi da Bagobiri. Yayin da aka yi mai contribution, kuɗi za su kai naira 450,000 banda kuɗin da aka ba shi cash. Wani bawan Allah wurin kallon sayan Bahagon Mai Bulala waya ce ta faɗi, ya ce don Allah a gaya ma 'yan uwa da abokan arziki wanda ya cinta ya bashi. Wani bawan Allah ya yadda waya ta wurin kallon da aka yi. Bahagon Mai Bulala Bagobiri ne, ka daina ja mai nesa. Kai dan wasa ne mai tsada, ya nuna muku ya koma ainihin kudu kenan, shi ne zai buga da 'yan wasan damben Gurumada Bagobiri.
Ba haka nan ba, nuna ba haka nan ba. An kai mashi gaugawa, na ce ka faɗi da kanka. Mai bindiga ya ke za ke wada na nesa. Mai guduma duka mai guduma duka. Ina faɗa maka Mai Bulala na Wada na Haɗeja. Yau ka koma a kudu, kar ka ji komai, ka kai ka faɗi da kanka, kai mashi gaugawa zaki, sannu mai uban goma. Sannu uban duk ku tsaya, ka ga mai arzikin da baya sauri a kai ta. Sannu magaya
Kwantar da hankalinka. Wasa ne. Wasa ne. Kwantar da hankalinka. Wasa ne. Yana haka. Ka gane hankalinsa.
Dan Allah ku koma wurin zaman ku, za a muku damben kuɗi.